Na'am. A kalman babu ni babu ke, wato wata tambaya ce, ina ga wanda abin ya faru kai ne ya same ni wancan sati 2 da suka wuce can makaranta, muna filin ne wajen tafsiri, ya gaya mun ga abin da ya faru tsakanin shi. Me matsalan wannan? Na ce masa to, abin da yake faruwa, idan mutum ya faɗi irin wannan kalma ba za a danganta shi ga saki ba, amma kuma kuskure kai, ka nemi gafaran Allah. Abin da na gaya masa kenan. An fahimta? To kaga irin waɗannan fatawoyi ba a yin su cikin mutane. Dalili, akwai saddun lizzari a mazhaban Malikiya. Abin da zai iya bayuwa zuwa ga wata barna, to ba a yi. Idan mutum ya kama bakinsa sai ya zauna lafiya. An fahimci wannan? Kamar in kana son fatawan da aka baka daga kai sai wanda ya baka fatawa, ka fito da ita cikin mutane, to kamar kana son ka buɗe ƙofar fa barnan ne. Kaga ya kamata sai ka batta a can daga kai sai kanka. Wannan shine. Dan haka sai mu kiyaye, ba kowace fatawa ake yin ta cikin taro ba. Shi wanda abin ya faru a kai ne, baka da baka muka yi magana da shi, mun tashi karatu yake ce mun kaji kaji ga abin da faru, ce masa to kar ka sake hakan. Ya ce mun to ya gode. Na ce kuma ka je ka nemi gafaran Allah kan wannan lafazi da kai. Akwai abin da za a cewa yana kusa da saki, akwai kuma abin da kaulan wahidan za a ɗauke shi saki ne gaba ɗaya. To shi kullum shari'a ita ba so take ta buɗe wannan ƙofar na matsala ba, so take ta kawo ƙofar gyara. Gyaran ake so ba matsalan ba. An gane karatun? Wani mutum ya yi zina, ya zo ya gaya manzon Allah, ya ce ya Rasulullahi, inni zanaitu faɓahirni. Annabi, na yi zina, da Allah a saukar mun da hukuncin Allah. Sai annabi ta Allah Allah kalamasta, ya ce watakila da dan taba jikinta kai. Ya ce wallahi ya Rasulullahi zina ne. Ya ce a Allah Allah ka kabbalta, ko dai sumbuntan ta kai. Wallahi ya Rasulullahi, wallahi zina ne. Annabi ya faɗi ya faɗi, sai annabi ya ce alakal junun, ko ka taɓa yin hauka? Sai ce Rasulullahi, ban taɓa yin hauka ba. Kana shaye shaye? Ce bai shaye shaye. Kaga anan annabi yana ta nuna masa mafita, mafita, mafita. An gane karatu? Shi kuma sai ya ki ɗaukan hannu, ya ce Rasulullah, ni dai a saukar mun da haddin Allah. Sai aka saukar mai da haddin Allah. An fahimci karatun ko? To irin waɗannan abubuwa yanzu a kotu akwai camba. Me manufan camba? Akwai abubuwan da in fa za a karanta su akan dandamalin shari'a, to ba maganar ragowa ko gyara ko kallon wani ne. Amma a can ba ana yin sulhu, ana iya jan kunnen kowannen ku kuma kar a sake hakan. Kaga wannan in ma barna ce, kaga yanzu ba a buɗe ƙofa ba. Amma da ta hau kan wannan aka yadda aka yi sassauci, to an buɗe kofan wannan barna a gari kenan. Wasu sun ga yadda aka yi ma wani, mu ma bari mu je mu yi. Wannan shine hikiman da a cikin haka. Allah ka sa mu dace. Na'am malam. Amin ya Allah.
Wannan ce assalamu alaikum malam, barka da juma'a. Don Allah malam, menene matsayin aikin hajji yaro ko yarinya da ba su balaga ba, ya matsayin hajjin su?
Na'am. Aikin hajji ga yaro ko yarinya babu laifi, ya inganta, ya tabbata. Shi aikin hajji, ƙaramin yaro ko karamar yarinya in sun yi sun sauke farali. Ko da a ce ba su balaga ba, ko da suna ƙananan yara su tafi wajen aikin hajji, ko da ɗaukan su ake haka, a yi aikin hajji da su, jaza, ya halatta. Hakanan kuma mutumin da bai da lafiya ko bai da ikon tafiya, sai ya ɗauki hayan wani mutum ya ce da Allah ina son ka je ka yi mu aikin hajji wannan shekara, to ya halatta ka je ka yi mai aikin hajji, kuma daga nan ya sauke faralinsa har a wurin Allah. Kwarai da gaske ita hajji tana da wannan sassaucin, an samu wannan aikin hajji. Kuma ko yanzu in ka kalla, tun da kai kana zuwa kuma ka sani mutane da yawa ai ba su iya yin aikin hajji, in sun je sai dai a yi musu. Wani ma yana can kwance a hotel ɗin ya dai tafi, daga nan an san ya tafi, amma ka gama aikin hajji baka ganin sa a cikin wannan taron. To zai samu wani cikin takari sai a yi jinga da shi, nawa za ka yi mu? Da hatta da dawafi yanzu ai ka gani, ƙwarai da gaske dawafi kana iya bada kuɗi a je a yi maka dawafi, a yi maka sa'ayi, nan take ka yi umranka, kuma babu komi, za ka biya mutum kuɗinsa shikenan ya tafiya ta kai maka tafiyarka. Wannan jaza, ya halatta. Na'am, shikenan ko?
Wannan ce assalamu alaikum malam, barka da juma'a. Don Allah malam, ta yaya uwaye za su yi ma 'ya'yansu tarbiyya wadda ta dace?
Na'am, to yanzu lokacin ya ƙurace kuma tambayar tana buƙatan ɗan lokaci mai tsawo. Za mu yi haƙuri da ita, in Allah ya kai mu ranar Lahadi in muka samu fursa za a yi ƙoƙari a tattauna wannan. Akwai wanda yo boys da garin Sokoto, wanda na manta tambayan da ya yi, amma dai Allah da in na koma cikin watsari na zan yi ƙoƙari in sake bayarwa, sai a saurari wannan boys ɗin nasa mu ji fatawan tasa da ya yi da kuma yadda shine wanda ya tambaya ma alƙali, in ba ku mance ba, game da hukuncin ilimin ramli da hisabi da aufako da falaki da takasir da duk waɗannan ma'aluma ɗin. Kuma alƙali Allah ya taimaka aka samu lokaci gamsashe aka yi bayani ƙwarai.
Wanda a ranar ne alkali ya share ma wasu hawayensu gaba ɗaya. Wasu da suka fita suka ce mana, to muka sai muka ga alkalin ya zama alkali. Mu kullum in an bashi lasiƙa sai mu ji ya takaita maganganu. Na ce musu a'a, lokacin ne bai isa. Yau da aka samu isasshen lokaci suka ce kai, yau kan fa, yau fa an tsokano alkali. To ai to Allah Ubangiji ka kara mu alkali lafiya da sauran dukkan malamanmu, su Alhaji Bello, su Sarkin Aski, su Malam Zakiru. Muna roƙo Allah gaba ɗaya Allah ya ƙara lafiya, kuma Allah ya sa tafiyan mu da ku ta ɗore mana har cikin aljanna. Allah ka yaye mana damuwa, Allah ka rufa mana asiri duniya da kiyama. Wallahi kullum waɗannan suna ƙara ƙarfafa niyyar mu da azaman mu a cikin al'amura. Muna kuma musu addu'a Allah ya ƙara albarka na rayuwa da mu da su gaba ɗaya. Allah ya sa mu gama da wannan duniya lafiya. Allah ka dube mu dube rahama. Yau ga har ƙarfe 6 ta yi, za mu yi haƙuri sai mu yi abin ga addu'a dan a samu abin ga Allah ya samu dace. Amin, amin. Allah ya taimaka mana. Amin ya rabbal alamin.
ما كانوا به يستهزئون. أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba ya ce faqad kazzabu bihi, sun ƙaryata da wannan littafi na Alƙur'ani. Fa sayatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Allah ya ce da sannu ƙarshen masu ƙaryata Alƙur'ani labarinsu zai zo maka ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya gaya musu ga abin da Allah ya ce, suka ce a su ba su yadda ba. Awalam yarau, shin ba ku gani, ilal ardi, zuwa ga ƙasa? Tunda su labarin da aka ba su ba su yadda ba, wani labari ne? Cewa ba su yadda Allah yana kashewa ya raya ba, su abin da ba su yadda da shi ba. Sai Ubangiji ya ce to ga ƙaramin misali, awalam yarau, shin ba za ku diba ku gani ba, ilal ardi, zuwa ga ƙasa, kam ambatna fiha, so nawa aka yi shuka a cikinta kuma ta fidda tsire, min kulli zaujin karim, daga dukkan nau'i wato mai kyau, ta fidda tsire daga dukkan nau'i kyakkyawa. To ashe kenan nuna mana da ake damina in ta zo a yi shuka, idan rani ya yi ya zama wajen an girbe an gama komi. Wannan yana nuna mana Allah zai iya rayar da matattu. Dan da ba zai rayar da matattu ba, da wannan hatsin da muke shuka muke kaza, wallahi da ba za a same shi ba, ba za a same shi ba. Sai Allah ya ce inna fi zalika, hakika cikin waɗannan abubuwa da kuke gani, la'aya, akwai dalili, ala kamali qudratihi ta'ala, wato bisa ga cikan ikon Allah. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, amma mafi yawansu ba su yi imani ba, fi ilmin lahi, da sanin Allah akan wannan, ba su yi imani ba. Wa inna rabbaka, haƙiƙa Ubangijinka, lahuwal azizur rahim, lallai shine al-azizu, mabuwayi, zul izza, ma'abucin girma, yantaqimu minal kafirin, shi yake azabtar da kafirai, arrahim, ai ma'ana yarhamul mu'minin, kuma shine mai jin kan mu'minai. Allah ka ji kanmu, Allah ka gafarta mana. A waɗannan ayoyi da muka karanta sun ɗauko saƙonni masu yawa. Kaɗan daga cikin saƙon da suka yi shine suna nuna mana Allah shi ke kashewa kuma shi ke rayawa. Allah shi ke kashewa, shi ke rayawa. Da yawa wasu al'amura sukan faru, amma ba a hukunta mutum wato lokaci guda sai an gano waye shi. A lokacin da yanzu akwai wanda zai ya faɗi kalman kafirci, amma ba za a ce mai kafiri ba ne, amma da yana da ilimi ya faɗi wannan kalman da ya kafirta. Ana samun irin waɗannan, dole a yi uzurat. Suna kisan da muka faɗi na Imamuna Maliku rahimahullah a cikin Muwaɗɗa, ya kawo mana kisan wani mutum. Ya ce wannan mutum ya kasance bawan Allah ne, kuma yana da ɗiya, yana da arziki. To amma rayuwansa gaba ɗaya a saɓo ya ƙare ta. Da ya ji rashin lafiya ta yi nauyi, sai ya tara 'ya'yansa gaba ɗaya, ya ce to ina sa ran ba zan tashi ba in na mutu, amma zan bar muku wasiya. Idan na mutu aka yi mun sallar jana'iza, kaga musulmi ne, Ya ce to kar ku kai ni makabarta, ku ɗauki gawan ku hura wuta ku ƙone ni, sai ku raba tokan biyu, ku zuba rabi cikin ruwa, rabi kuma a tudu, ku sheƙe shi. Ya ce wannan shine abin da na bar muku. Suka ce in Allah yadda za mu yi. Lokacin da ya mutu shikenan sai aka yi jana'iza, aka gama sallah, za a ɗauki gawa, suka ce a batta a nan. Me za ku yi? Suka ce ku saurara ku ga abin da za mu yi, wasiya ya bar mana kuma wallahi sai mun aikata. Shikenan suka ɗebo icce suka hura wuta suka ƙone shi. Bayan sun ƙone sai suka raba tokan biyu, suka zuba rabi a ruwa rabi a tudu. Bayan sun sheƙe haka sai Ubangiji ya tada shi da kalma ɗaya ta kun kun. Waye ba mu wannan labarin? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi ake ce da shi hadisi marfu. Hadisi ne wanda duk irin waɗannan al-akhbarul mughayyaba, labaran da suka faru na abubuwan da ba a sani ba, to mafi yawa inda daga sahabbai ya fito zaka isko hadisi ne marfu'an ilan nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne da za a danganta shi zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma bayan Allah da suka zo daga baya, ahalul kashfi kenan, irin su Shehu Usmanu Dan Fodiyo, Allah ya ƙara yarda da su. Su ma da yawa sukan ba da labarin wasu abubuwa da suka faru a nan, amma babu wanda ya san da labarin. Su kuma waɗannan Allah ne yake haskaka musu a cikin zukatansu, don qulubul awliya ilaha uyunun tara ma la yarahul mubsiruna. Allah yakan ba su wannan kuma sukan samu muwafaka a cikin haka. Allah ya ba mu albarka masu albarka. Na'am, wannan mutum sai aka ƙone shi, aka sheƙe toka, aka raba biyu. To da aka raba biyu sai Ubangiji ya tada shi ana haka na ƙarshe kawai sai Allah ya ce tashi, barka za su kawai sai ya miƙe. To da ya miƙe sai Ubangiji yake tambayansa, me yasa aka yi maka haka? A zatonka ba za mu iya tayar da kai ba ne? Sai ce la ya rabbi Allah, ba haka nake zato ba. Me kake tsammani? Ya ce Allah, abinda nake tsammani idan na haɗu da kai za ka yi mun azaban da baka taɓa yi ma wani ɗan adam ba, domin abin da ka ce in yi ban yi ba, ni kuma ina jin tsoron in haɗu da kai. Allah ya ce to tunda kana tsoron haɗuwa da ni, ni ko na gafarta maka, a kai shi aljanna. To sai mu dawo mu kasa aikin a saman tiri. Abu na farko ya ce a ƙona gawansa. Me kake nufi? Yake nufi ai yana nufin in an yi haka ba za a tada shi. Eh, hakan kafirci ne ko imani? Kaga kai tsaye aikin da ya kafirci ne, amma shi sai ya ce ma Ubangiji ga abin da nake nufi. Kaga dole a mai uzuri kuma an. To da yawa mukan hukunta wasu al'amura ga zahiri, amma kuma gabaɗini mun kasa fahimtar me hikima hakan. Allah ya sa mun fahimta. Bari ba da kissa ta biyu. Akwai kisan da muka yi nan a cikin tafsirinmu na watan Ramadan. Dukan ku shaidu ne, waɗanda duk suka saurari wannan kisan da su ce lalle an ba da ita. Akwai wani mutum da ake zaune da shi a gari ɗaya, kawai sai wani makwabcinsa ya yi mafarkin manzon Allah sallallahu ya ce a gaya ma wani yadda ka rufa ma matanka wance asiri, kai ma Allah ya rufa maka asiri kuma ya gafarta maka ya baka gida a aljanna. Wannan saƙo ne daga Rasulullahi. Wannan a ru'uya ya ga abin a mafarki, shine je same shi yake gaya masa. To me ya faru ya samu wannan? Shi kuma wannan mutum yana da mata, ya yi aure, an zo gida wata ɗaya, biyu, uku, huɗu, ana tafiya an yada tocilan haka sai aka ga jariri a bakin hanya yana kuka. Ai ko sai aka taru jama'a, ga jariri, ga jariri. Kawai shikenan sai aka zo aka taru. Sai wannan mutum bayan an gama sallah asuba sai ya ce da Allah shi yana roƙon jaririn nan a bashi, zai kai shi gidansa a rene shi. Aka ce a'a, a baka i. To shikenan, ina mai anguwa ya sa hannu, ina DPO ya sa hannu, kowa ya sa hannu. Yanzu an yadda za a bashi jariri. Dama gwamnati kasan tana yin wannan abin. To shikenan tun da ya je aka bashi jariri, sai ya dawo matansa da jariri. Bayan ta yi 40 shikenan sai ya samu ‘yan uwanta masu hankali, waliyanta kenan, ya ce musu to kun ji ga abin da ya faru tsakanina da wancan, amma ta ce rufa mata asiri kuma zan rufa mata asiri. To yanzu aurenmu da ita ya lalace, Na haka zan sake ba da sadaki yanzu a ɗaura mana aure, saboda ni abin nan da na yi mata na aure ta da wannan matsalan wallahi ban sani ba. Shikenan aka sake ɗaura wani sabon auren, aka dawo babu wanda ya san abin da ake ciki, sai ga manzo Allah ya aiko, Allah yana gaida shi akan wannan abin da yi. Yanzu ku dan tuna ku gani, yanzu da Allah cikin mu wa zai iya yin wannan aiki? Ne mai wahala. To a nan ku kalli mutumin ku gano faƙihi ne fa, ya san Allah. Ta yaya muka gano ya san Allah? Ce wanda a ajiye jaririn a wuri kaza, kaga yanzu duk mutanen anguwa da sauran al'umma sun gano wane ba dan wane ba ne, ga inda aka same shi kuma riƙoyi. Kaga yanzu ƴaƴansa na ƙwarai, duk Allah kuna ga za su bari ya ci gado? Shikenan, kaga shi ma ya kuɓutar da abubuwa gaba ɗaya. Ya nuna shi ma yana da wani ƙwarewa cikin fikihun addini. To ala ayi hal, iri-irin waɗannan abubuwa sukan faru daga bayin Allah mabambanta, kuma da yawa in hakan ya faru sai kaga Allah ya yi wasu mafita, sai kaga Allah ya yi wasu mafita. Cewa Ubangiji subhanahu wataala zai tada alkiyama, waɗannan kafiran farko kuma har na yanzu akwai masu inkarin hakan, suna cewa ai za kunna turaban.
وقالوا أإذا كنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون.
Barakallahu fi. Suna cewa yanzu in muka mutu muka zama ƙasa, ƙasusuwan mu suka dudduge gaba ɗaya, yanzu Allah zai iya tayar da mu? To ko ka sani ko baka sani ba, wallahi Allah zai tayar da kai, domin hadisai masu tarin yawa sun nuna mana ita duniyar ma za ta ƙare. Allah ya gaya mana: fa idza nufikha fi suri fa sa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa ma sha Allah, thumma nufikha fihi al-ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. Tsakanin wannan busa da aka yi da wancan shekara 40 ne. Shi ta Allah ya isti'imali da summa. To wannan busan da aka yi ta ƙarshe, bayan an gama mutuwa gaba ɗai, an shekara 40 sama da ƙasa babu mai rai, duniya da lahira babu wanda ya rage mai rai, kaf an mutu. To bayan shekarar nan 40 sai Ubangiji ya umarci sama sai ta yi ruwa, ruwa na mani. Wannan ruwan da za ta yi na mani, duk ɗan adam ɗin da ya mutu a cikin kabarinsa akwai wani ɗan ƙashi gwargwadon girman haka a tsaron bayan mutum, a gadon bayansa akwai ɗan ƙashi gwargwadon girman haka. To ɗan wannan ƙashin a kansa Ubangiji zai tayar da halittu gaba ɗaya. Duk wanda ya mutu, ko shekara miliyan kai, wannan ɗan ƙashin yana nan, shi bai lalacewa. To wannan ƙashin a kansa ne. Don haka in wannan sama ta yi ruwa na mani, suka kaburbura sun kukumbura kamar shuka aka yi kwana 3, idan ka za ga ta kumbura tana son ta fito kenan. To haka shi ma wannan kaburbura za su kukumbura. Ana nan kawai sai a yi busa, sun manufi fihi al-ukhra fa idahum qiyamun yanzuru. A nan take sai kaga al'umma suna ta tashi. Yawma yakunu nasu kal farashin mabsus. Haka mutane za su ta fito kaman fara, kaman fara ce ta hau jikin ganyen dawa ta mamaye shi gaba da in ka riƙe tushen dawan ki girgiza, sai ka ga faran wata ta yi sama, wata ta yi gaba, wata ta yamma, wata ta faɗi ƙasa. To haka tashin alkiyama Allah ya ce mana zai zo. Shine yawma yakunu nasu kal farashin mabsus, kaman fara abin wacewa. Haka wannan lokacin yana nan tafi. Rana ce da tabbas sai an yi ta, kuma babu makawa za a yi alkiyama. To ina aka tashi shikenan kuma sai a yi ma bayan Allah hisabi, sai kowa ya san matsayinsa, dan wuta ya tafi wuta, dan aljanna ya tafi aljanna. Allah ka ba mu aljanna, Allah ka tsare mu daga azabar wuta, Allah ka tsare mu daga azabar wuta. To a nan duk abin da suke faɗi na ƙalubalantan Ubangiji da ƙalubalantan manzon Allah sallallahu alaihi cewa ba za a yi alkiyama ba, kaga Allah ne da kansa yake ba su amsa. Sai Allah ta'ala ya ci gaba ya ce idna da rabbuka Musa.
وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون؟ قال رب إني أن يكذبون. ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون.
Barakallahu fika. Na'am. Allah subhanahu wata'ala, yanzu mun shiga cikin, za mu shiga cikin kissan Annabi Musa da Fir'auna. Dama wannan Suratu Shu'ara ta ba da ƙarfi game da faɗin kissan abin da ya faru na gaskiya tsakanin Annabi Musa da Fir'auna. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya ce wa anta rasulan, kai ka zama manzo ne. Sai ce kamar Annabi Musa yana tambaya Allah, to su waye mutane a zan? Sai ce qauma Fir'auna, mutanen Fir'auna, ma'ahum zalamu anfusahum bil kufri billah wa bani Isra'il, mutanen da suka zalunci kansu, suka kafirta ma Allah, kuma suka zalunci bani Isra'ila bisti ibadihim, suka mai da su bayi, kamar yadda yanzu 'yan siyasa suka mai da mu bayi. 'Yan siyasa sun mai da mutane bayi. Tarahum bi babi dakhlizin qa'idin wa malil hurri min qadarin wajahi. Haka ne, dan siyasa ne zai zo yanzu, kai abin kana ganin sa banza a banza ne, amma da shi aka gama kamfen. Komi kiman emir yanzu a tsarin gwamnati ƙarƙashin ɗan siyasa yake. Duk matsayin emir fa in ya zo, in dai ga tsarin a gwamnatance, in ga kamsila, sai an fara kiran sunan kamsila tukuna kafin a kira sunan emir. Don Allah ka diba ka gani. To kun ga irin wannan al'amari ne da ya kamata a ce mu tashi tsaye mu yi kanmu mafita, dan ba wanda zai zo ya gyara mana fa daga wani gari. To ku diba ku ga yadda aka lalata al'amura. A yau za ka ƙare digiri a cikin wannan garin, ka je sabis a haɗa ka da wata 'yar kudu, mace ce. Wallahi kana ji kana gani, sabis ta zo yi nan ta samu aiki, kuma ta samu maka aiki kai ma. Ba fa kai za ka mata hanya ba saboda tana garin ku, a'a, ita za ta maka hanya. Jama'a, ina za mu da wannan al'amarin ne? A yabtaguna indahumul izza fa innal izzata lillahi jami'a. Allah ya ce wai girma kuke nema ga kafirai? To ai girma na Allah ne gaba ɗaya. Ku bar neman girma ga kafirai, ba abin da za su muku, ba abin da za su ƙara ku da shi. Girma a wurin Allah ake neman sa. Yau ka diba ka ga yadda irin waɗannan al'amura, yanzu mawaƙin ɗan siyasa ya fi shehin malami kima a gwamnatin Najeriya. Mawaƙi. Saboda me? Saboda haka Allah ya kawo sauyi al'amura. Wa tilkal ayyamu nudawilha bainan nas. Allah Ubangiji, muna roƙonka ka samu gama lafiya. To tunda ko haka ne, to mu ko mu yi ƙoƙari mu zamo na Allah. Lokacin da 'yan duniya suka walakantar da mu a duniyansu, to mu ma sai mu yi ƙoƙari mu riƙe Allah. Akwai ranar da za mu rama. Eh, akwai ranar da za mu rama. In tafkharu minna fa inna naskharu minkum kama tafkharu minna. In kuma na izgili, akwai ran da za mu rama. Kamar yadda kuka yi mana, mu ma za mu yi muku. Sai Allah ya ce ma Annabi Musa, ka tafi wajen mutanen Fir'auna, domin su mutanen Fir'auna suna bauta ma Fir'auna ne, sun mai da shi shine Allahnsu. Sai Allah ya ce Allah ya taƙun cewa su ka yi musu wa'azi su ji tsoron Allah. Kaga wannan hamza hamzatul istifhamil inkar ne, ba hamzatul nafai bace. Akwai alifun nafai ko kuma hamzatul nafai wanda za ta kore la, to wannan ta istifhami ne. Allah ya taqun ai Allahu bi da'atihi fa yuwahhidunahu, su bi Allah, su yi wa Allah da'a, kuma su girmama shi, kuma su iyanta shi, ya zama su tabbatar Allah shi kadai ne, wahadahu la sharika lahu. Qala Musa, sai Annabi Musa ya ce rabbi, ya Ubangiji, inni akhafu an yukazzibun. Allah, ina tsoron Fir'auna zai karyata ni. Allahu akbar. Kaga malamai suka ce wannan tsoron babu laifi. A ce kana jin tsoron dan fashi, ce malam ba wanda ake jin tsoro sai Allah. A'a, akwai wanda ake jin tsoro, wallahi akwai shi. Tabbi ka ce ba wanda ake tsoro sai Allah, ai akwai su ma da wanda ake tsoron ƙwarai da gaske. Yanzu ga Annabi Musa, wannan fa annabi Allah ne, ya kai koli a imani, kuma Allah ne yake bashi sako. Sai ya ce ma Allah mi? Rabbi inni akhafu an yukaz. Allah, ina tsoron ya ƙaryata ni, ya walakanta ni. Wa yabiqu sadri, ni kuma zuciyata za ta kuntata.
A ce Allah ya ce, ka ce ƙarya ne. Ya ce to ni kuma ina iya fashewa lokacin, ina iya narkewa, ina iya ƙonewa, Allah ba zan iya ba. Wala yanṭaliqu lisani, kuma harshe na bai fitar da magana yadda ya kamata, ma'ana harshe na yana guriya guriya. Can farkon suratu Taha Allah yana ce da mu a qala rabbi shrah li sadri.
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Barakallahu fi. Anan yanzu Ubangiji ya ba Annabi Musa tabbaci, Allah ya ce zan tsare ka, zan kiyaye ka, ba abin da zai iya maka. Annabi Musa ya ce Ubangiji na gode. To shikenan sai ya ce fa arsil ila Harun. Allah ya ce ka nemo dan uwanka Annabi Harun, ku tafi tare da shi. Walahum alayya dhanbun, Allah ina da wani irin laifi a wajen Fir'auna, bi qatlil qibdi minhum fa akhafu an yaqtulun. Na kashe wani dogarin Fir'auna, ni ma ina jin tsoron su ɗauki fansa a kaina. Wato shi Allah subhanahu wataala in ya tsara abu ba mu iya canza shi. Shi Fir'auna kamar yadda muka sani asali ne ba sarki ba ne, kuma bai gaji sarauta ba, amma sunan masarautar ita ce Fir'auna. E, masarauta ce Fir'auna. Don haka zaka ga an yi Fir'auna ɗaya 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 ɗaya, Fir'auna 42 aka yi a duniya. Masarautan bata ta ɗauki lokaci tana cara wannan masarautar ta Fir'auna, domin in ka kalli shekarun da shi Fir'auna kai ne yayi, shekara 400 da wani abu, kaga ya nuna masarautar ta daɗe. Shi kawai Allah ya bashi tsawon rai. Don haka da yawa duk wanda suke rayuwa gaba ɗaya ba su san tarihin haihuwan Fir'auna ba, sai suka ce mai shi ma Allah ne, saboda duk wanda ya taso shekara 100 ma ai an mutu, sai kuma a sake zuba wasu. To shi sai da ya shekara 400 har da wani abu yana ta mulkin. To shi Fir'auna daga irin 'yan ƙungiyoyin nan da ake cikin anguwa, saboda 'yan sace-sace da sauransu, shi da ma ta ƙadarin mutum ne. Da aka 'yan ƙungiyoyi ya ci gaba da zaluntar jama'a a nan, ana nan ana nan, sai suka ce ai tsaron gari suke yi, tsaron gari suke yi. Har Fir'auna ya kai ga an ce ana shiga makabartu ana wasu lehuka, sai ya je bakin makabarta ya tsare duk wanda ya zo za a sa matacce makabarta. Sai Fir'auna ya ce to a kawo wani abu, sai a bashi cin hanci, sai sa aljihu. To ranar sai diyar sarkin Misira, Fir'aunan Misira, sai ta mutu. An je a sa, ya ce sai an kawo kuɗi. Aka je wajen sarki aka ce to sai ka bada kuɗi. Ya ce shi bai ma san da wannan matsalar ba. Ya ce a kamo su, aka kamo su Fir'auna aka kawo masa. To wai sa ku wannan aikin zaka ya ce to a sa su gidan yari. Aka rufe su. Bayan ɗan lokaci ya ce a buɗe su, aka buɗe su. Sai yake ce masa to yanzu mun da yanke shawara za mu yi kwamiti na tsaron gari saboda abubuwa suna ɓaci, kuma kai Fir'auna kai za mu ba ciyaman. Sai ce ba matsala. Shikenan sai aka bashi ciyaman na tsaro. Bayan an bashi sai aka ci gaba da tsaron gari gaba ɗaya. Sai ranan lehuka sai suka yi yawa, sai shi sarki sai kira su su jami'an tsaron gaba ɗaya, ya ce abinda nake so da ku daga yau, wanda duk ya fito 12 dare ta yi, to ba maganan sassauci, ko ɗan gidan waye a kashe shi kawai. Fir'auna ya ɗauko takarda ya ce gashi, sa hannu. Sarki ya sa hannu, ya ce shikenan. Aka ci gaba da aiki. Ranan sai wata matsala ta da sarki da kansa, da kansa ya fito ya nemi su Fir'auna ya zauna da su. Bayan ya gama duk mitin ɗin da zai da su, zai koma gida, sai Fir'auna ya ce a ai koran kai dai ka ce duk wanda ya fito 12 ga abin da za a mai, don haka kai ma ka taka doka. Kawai sai sa takobi sai sare shi. Da ya sare shi kawai sai ɗaura wani da hula da kumi sai ya sa yana shiga fada, don ya fahimci ba za a bai mu baya a kai tsaye ba. Da ya shiga fada kawai sai ya fara kan mai uwa da wabi, tsara kawai ki tai. To yana kawowa kan wasu suka ce wallahi su sun miƙa wuya, an yadda antal amir, kai ne sarki. Sai ta ku za a iya yin tafiya tare da ku. Sai ba su. Ko da safiya ta yi kawai sai aka da an yi juyin mulki. Aiko daga nan sai mulki fa ya fara tafiya. Da mulki ya fara tafiya, al'amura suka ci gaba da jujjuyawa. To har Fir'auna ya samu aza wannan ƙwaryan na mulki. A lokacin yana mulkin har wajajen Sudan da sauransu. Idan ka kalli Nan wajen Sudan akwai wani wuri mai zafi, za ga an yi tulluwa tulluwa na ƙasa a wurin. To an ce kaburburan fir'aunoni ne duk wannan wuraren. Duk inda ka ga wannan tulluwan na gini, to kabarin wani fir'auna ne da aka rufe ƙwarai. To wannan fir'aunan a nan ya ci gaba da mulki, kuma sai Ubangiji subhanahu ta'ala ya ɗaukaka masarautan, domin shi ma fir'aunan yana da ɗabi'o'i masu kyau ƙwarai. Domin daga cikin ɗabi'ansa, shi ƙofansa a buɗe take ga duk wanda zai kawo ƙara, ba dare ba rana, kai tsaye ake ganinsa. In dai ka zo za ka kai ƙara, to kai tsaye kawai ka zo, layi ake bi. In waɗannan sun fita a iso ma waɗannan, in waɗannan sun fita a iso ma waɗannan. Haka yake ta ƙoƙari kan haka. Kuma in kana cikin matsala yana ƙoƙari ya taimake ka. Kuma kaga abin mamaki, duk aka yi rasuwa ko jariri ya mutu, sai kaga Fir'auna wajen jana'iza. Don Allah me zai hana ku kuma yi biyayya? Bayan haka Fir'auna yana da ƙwarewa cikin ilmul falak, ya yi nisa, ya ƙware kan wannan. Yana da ilimin ramli, ya kai wani matsayin da idan ka zo gabansa sai ya zuba taurarin kawai a cikin zuciyarsa, sai maka bayani. Kana zuwa gaida Fir'auna sai ce, to ai yau ka tsaya wuri kaza, ka yi hira ta, ka ce kaza, ka ce kaza. Daga nan mutane sai abin ya fara ɗaure musu kai, suka ce wallahi anta rabbul alamin, kai fa ubangiji ne, dan abin da muka yi nan ba wanda isa ba da labari. Kaga ya zama yana ihbarun bil mughayyabat kenan, yana ba da labarin abubuwan da ba wanda ya san da su. To anan Fir'auna sai ya ci gaba da samun matsayi, mulki ya ci gaba da ɗaukaka, aka yi abin da aka yi har mulkin Fir'auna ya gawurta. Da ya gawurta sai zama duk duniya shine super power. To da ya ga haka sai Fir'auna sai ya daddatsa, sai ya ce demokuraɗiyya za a yi. Wannan demokuraɗiyyar da kake gani tsohon tsarin Fir'auna ne. Fir'auna sai ya daddatsa ma ƙasashe gaba ɗaya, duk wanda zai zo mulkin demokuraɗiyya za a yi, shekara kaza kaza za a yi, sai yanke shekaru. To idan kun zo wajen zaɓe sai faɗa ya kaure. To duk duniya inda faɗa ya kaure a ƙasan, ruga ake da gudu a je a faɗi ma Fir'auna, shi yake yanke hukunci.
Allahu Akbar.
Kai ka ce a yi zaɓe kuma kai ba a yin zaɓe wajen ka, shi ɗan gurguzu ne, amma ya yarda duk duniya su yi demokuraɗiyya. Ka ji inda abin ya samu asali. Shi kuma hikimansa a haka, ai shi in ka kalli mulkin abin nan ina ne America yanzu, za ga duk duniya inda aka yi zaɓe, in ma matsala aka samu, in America ta yarda da zaɓen shi kenan ya zama zaɓe. Ka gano tsohon tsarin Fir'auna ne suka ɗauka suna ci gaba da tafiya da shi. To wannan abin sai ya ci gaba da tafiya. Ranan Fir'auna ya kwanta bacci sai ya mafarki. To mafarkin sai ya tayar mai da hankali. Ya ce ya yi mafarkin ga wuta daga masallacin Ƙudus ta taso, ta biyo yankin Sina wanda yanzu ake ci ana gwabza yaƙi a wurin. Da ta biyo Falasɗin ta shiga yankin Sina, sai ta keta ta shiga cikin Misira. Ya ce wannan wutan duk Baƙibɗe, dama Fir'auna Baƙibɗe ne, ƙabilansu kenan. To duk ƙibɗawa gaba ɗaya wutan ta share su. Su kuma talakawa walaƙantattun gari su ne Banu Isra'il, kamar yanzu a ce Bahilla ce da Bahaushe. To su Banu Isra'il ba su ke mulki ba, su ɓangaren ƙibɗawa su ke mulki, ma'ana ɓangaren Fir'auna, kuma waɗancan su ake bautarwa. Don haka da Fir'auna ya ga wannan sai ya ga gaba ɗaya an share ƙibɗawa, amma wutan bata taɓa Bani Isra'ila ko mutum ɗaya ba. Da safiya ta yi sai ya kira malamansa masana fassarar mafarki, ya ce musu kun ga wani mafarki da ne abin ya tsaya mu. Suka ce hazihi abgasu ahlam, wannan ai kwashe-kwashe ne na bacci. Ya ce wannan ba kwashe-kwashe ba ne, a dai samu mun wasu ƙwararru. Aka yi ta nemo masu fassarar mafarki sai da aka aika wata ƙasa. Kuma ka ji wani abin mamaki, cikin kakannin su Saɗifu, a cikin kakannin su Saɗifu su aka samu dama wasu ƙwararru ne wajen fassarar mafarki. Kasance fassara masarkin Kisra mafarkinsa shi Saɗifu. To cikin jikokin nasu sai aka samu wani yana zuwa ya ce Fir'auna, ai wannan mafarkin da kai, wani yaro za a haifa abin haifawa a cikin Bani Isra'ila shine sanadin halakanka da tafiyar mulkinka, zai share kai share mulkinka gaba ɗaya. Fir'auna ya ce to wannan fasara naka daga ji ta ilimi ce ba ta son rai ba. Kuma jama'a wallahi wannan zahiri ne, duk wanda ya baka fatawa ta ilimi kai ka sani, da an baka na son rai wallahi ko baka yi karatu ba ka san kai wannan kawai kwashe kwashe ne, kwatanci faɗi ne, amma ba wai ya san abin bane, abin ba a ilmance kawo mana shi ba.
To daga nan Fir'auna sai ya ɗauki mataki cewa to tun da ko haka ne, ya ɗebo mata aka zuba gari gari, aka ɗebo mata, ya ce abin kibin gida gida, duk macen da ke da ciki a zura mata ido, tunda an ce matsala a nan cikin garinsa yake. Abin mamaki kuma jama'a, yanzu garin ma babu shi ma gaba ɗaya, garin ma gaba ɗaya babu shi, ya tashi aiki, tarihi ya shafe shi. Yanzu kamar ka ɗauki misalin 'Yan Doto ne da Gusau. Kaga yanzu duk abin da ya faru a 'Yan Doto na wancan lokacin, in ka je yanzu ina 'Yan Doton? Kaga babu ta. Sai can wani ɗan gefe ne za a ce maka to ga garin 'Yan Doto na yanzu. Amma waɗancan dai da suka ɗaukaka suka shahara, a yanzu akwai su? Babu su. Kaga tafiya ta yi nisa kenan. Garin kuma ya canza wuri, ya koma wani wurin daban. Kaga yanzu an rushe wannan Doto, sai mu ce ta dawo Gusau ne. Dama duk babban gari kaga ya rushe, to in Allah da sai kaga wani ƙaramin gari ya tsiro aure. Kamar malami ne, in an yi malami a cikin zuriyar ku, in akwai malami, to alƙawari ne kamar da malamai suka ce, ko da a ce 'ya'yan duk na gidan babu malami, to ka sa ido cikin jikokin, sai an samu wani fitaccen malami a cikinsu. Ƙwarai da gaske, wannan alƙawari ne na Ubangiji subhanahu wataala. To anan Fir'auna sai sa mata a yi tabi, duk mutum da gani da ciki sai a ci gaba da sa ido. Tana haihuwa sai a ga me aka haifa. In dai namiji aka haifa sai a kashe shi, in mace ce sai a batta. Kuma abin sai ya tsaya, hukunci ya tsaya ga Bani Isra'ila kawai, banda Kibɗawa, saboda an ce masa yaron a Bani Isra'ila yake. To amma ka rabu da Allah in ya tashi aikinsa. Da Fir'auna ya ci gaba da yankan, sai zama su Bani Isra'ila sun fi yawa a lokacin a Misira. To lokaci guda sai dattijansu suka yi ƙuna bakin wake, suka ce kai, mu je mu samu Fir'auna, ko zai kashe mu ne, mu gaya mai yankan nan fa da ake yayi yawa. Yanzu an waye gari gaba ɗaya ministry ministry babu samari a ciki, duk tsofaffi ne. To in sun mutu kuma zuwa za su ci gaba da gwamnati? Shi ne sai aka je aka samu Fir'auna, sai aka gaya mai. Sai ce to ba damuwa, yanzu sai a ɗaga kafa wannan shekaran in an haihu a ƙyale su, shekara na gaba kuma in haihu a yanka. Sai aka ci an yarda da haka. To da Ubangiji ya tashi sai aka haifi Annabi Harun a shekaran da ba a yankan. Shekaran da ake yankan sai aka haifi Annabi Musa a cikin shekaran. Kuma hukunci na Allah, Allah ya ce za a haife shi a cikin shekaran da kake yin yankan, kuma zai rayu a gidanka, kai za ka ci da shi ka shayar da shi sai ya gama komi, ya kai sinnul kuhula, sa'an abin da zai faru ya faru. Ka san Allah in ya tashi aikinsa. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Da Allah ya tashi lokacin da za a samu Annabi Musa, sai Allah ya yi wahayi na ilhama wa inna Annabi Musa cewa in kin haife shi, idan kina jin tsoron cutarwar Fir'auna, to ki ɗauko akwati ki sa shi ciki, ki je da shi teku ki wurga shi. Maƙiyin Annabi Musa da maƙiyin Allah su za su ɗauke shi kuma su rene shi a hannunsu. Kuma dole hakan ta yi. Bayan ta haifi Annabi Musa, tsoron abubuwan da za su je su dawo, shikenan sai ta samu akwati ta sa shi ciki. Shi ko Fir'auna yana fama da wasu ƙuraje a bakinsa, duk masu maganin da ka sani an buga an buga, ƙurajen na malam kullum sai ga wurta su. Ranan sai aka samu wani ƙwararren mai magani da ya zo ya ce ma Fir'auna, ai wannan ciwon naka warakansa sai ran kaza ga watan kaza, tekun Nil za ta kawo ruwa, akwai wani akwati da za ta zo da shi. To idan aka ɗauko wannan akwatin za a buɗe, za a ga yaro jariri. Da an ga wannan yaron jariri, a samo miyau ɗin bakinsa ana shafa maka, wallahi ka warke. Malam, ilimi gaskiya ne. Fir'auna sai ta to in ko haka ne, mu aika ma masu fito na duniya. Aka aika ma masu fito, aka je bakin teku aka girke kujeru da inda Fir'auna zai zauna da 'yan majalisansa. Aka ko zauna. Wallahi malam, daidai lokacin da suka faɗi, malam sai ga akwati saman ruwa yana ta tangal tangal. Aiko nan malam masu fito, wannan ya kai hari, wannan ya kai hari, wani cas ƙarƙashin wata icce kawai sai ya ɗaga akwati yana zuwa. Shi yasa aka ce da shi mu da asalinsa mushe, mushe ake cewa mu alma'u kenan ruwa, she ashajaru kenan icce. Sai suka haɗa sunan guda biyu. To anan sai aka ɗauko Annabi Musa, ana ɗauko shi shikenan sai aka kawo mafir'auna, ana buɗewa sai ga ko jariri, aka ɗebo mai ɗin bakinsa ana shafa, wallahi nan take ƙuraje suka warke.
Amma kuma abin mamaki, sai Allah ya ce wa alaqaitu alaika mahabbatan min. Sai Allah ya ɗauko son mutane gaba ɗaya da zukatansu, sai aka jefa ma Fir'aun, sai aka jefa ma Annabi Musa. Nan take shi ma Fir'auna yana ganin jaririn sai ji son sa ya lulluɓe shi, amma kuma yana kallon wancan fatawan. Fir'auna yana karewa sai ya ce to a kashe shi. Sai matansa ita Asiya kenan, Allah ya kare da ita, sai ta ce ai tunda bamu da ɗiya sai a bar mana shi ya zama matsayin ɗa gare mu, bamu da ɗa namiji, duk 'ya'yan Fir'auna mata ne, to sai a bar mana shi sai mu riƙe shi a matsayin ɗa. Sai ya ce a'a, ke kina son sa? Ta ce wallahi ni ina son sa, qurratu ainun li walaka. Sai ta qurratu ainun laki. Malamai suka ce da yayi shiru da shi ma ya musulunta, da yayi shiru da ya musulunta. Sai ta qurratu ainun laki ne laisa li, ni kan ban da ni. To kaga iyawan Ubangiji, Annabi Musa aka ɗauko shi aka kawo shi gidan Fir'aunan, aka yi ta ba mata no, aka yi ta ba Annabi Musa nonon mata mabambanta. Ina Annabi Musa ya ƙi karɓawa, jariri yana ta kuka. Sai aka turo ya Annabi Musa. Da ta zo ta ce to akwai wata mata gidanmu, ita Allah ya mata baiwa, duk wanda ta ba nono sai ya kama. Aka ce a zo da ita. Aka zo da ita gidan Fir'auna, tana ba Annabi Musa kawai sai ya cafke nono sai ya shiru. Fir'auna ya ce muna da tuhuma a kanki, in ganki akwai ƙalubale, anya ba ke kika haifi yaron na mutum ce to ya za a ce in haife shi kuma kaza kaza kaza. Shikenan Asiya ta ce kada Allah ku hita batunsa. Ka san duk irin waɗannan masu mulkin za ga an jarabe su da wasu hatsabiban mata ba yi su da su. To malam ta ce ka a fita batunsa, shikenan kuma sai aka fita batun nashi. Bayan an fita batunsa sai aka ce da ita to muna so a tattaro gidan naku gaba ɗaya ku dawo nan cikin gidan sarauta. A ta ce a'a, ita matan aure ce, ba za ta iya zama gidan kowa ba sai dai a yi jinga. Aka yanka mata malam albashi mai tsoka, amma duk sati sai ta kawo shi gidan Fir'auna an gan shi, tana yayin shi. Shikenan sai koma gidan Fir'auna. Shine zaka ji Fir'auna can in mun shiga kissan lokacin da aka turo su Annabi Musa yana kallon su yana musu alam nurabbika fina walidan wa fa'alta fa'alataka allati.
قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Barakallahu fi. Anan barin dire wannan ayan tukunna. Qala kalla, ya Allah ya ce ina laysa al'amru kadhalik. Fa dhahaba, ku tafi, ai anta wa akhuka, da kai da dan uwanka Harun. Fa fihi taghlibul hadir ala al-ghaibi bi ayatina, ku tayi masa da ayoyin mu, inna ma'akum mustami'un, mu muna tare da ku ko muna sauraron duk abin da zai faru. To anan Annabi Musa alaihi salam ya dawo gidan Fir'auna ya zauna. Da ya zauna sai aka ci gaba da renonsa. A nan ya girma, a nan ya yi karatu, a nan ya yi aikin soja, shekaransa 30 cif a duniya. To shi Annabi Musa bai iya ganin an yi zalunci ya shiru. Don haka sun yi ta samun matsala da Fir'auna, kamar yadda mai Bada'i'ul Fawaid ya kawo, da kuma mai abin nan Qisasul Anbiya na Abu Ismailun Naisaburi rahimahullahu ta'ala, shi ma ya kawo irin wannan aran gama da Annabi Musa ya yi da Fir'auna har sau bakwai a gidansa. Kuma duk aran gama ɗaya in an yi ta sai Fir'auna ya ce wallahi sai an kashe shi. Ita kuma Asiya sai ta ce a to kai bai maka farin ciki a ce kaza kaza. Akwai ran da Fir'auna dan kullum sai an yanka mai raƙumi. Akwai ran da Annabi Musa ya shiga ɗakin da Fir'auna yake cin abinci. Da ya shiga ɗakin, da ya bugi fatar raƙumin da ƙawa, kawai sai ga raƙumi ya miƙe tsaye. Annabi Musa ya raya shi. Nan Fir'auna ya razana, ya ce lallai sai an kashe shi. Asiya ta ce kai ba zai zama maka alfahari ba a ce gidanka akwai mai raya matacci? Sai ce amma kuma fa shikenan, sai aka bar haka. To amma matsalar da ta faru lokacin shi Annabi Musa yana yaro shine Fir'auna yana cikin cin abinci, sai Annabi Musa ya riƙe gemunsa ya ja jan gemun nan, sai ya ce kai, akwai wani abu wallahi wurin nan akwai. Aka ce a ba komi. Aka ce to menene? Ce wallahi ban yadda ba.
Ta ce yanzu yaron da bai iya rarrabe wuta da dabino kake cewa za ka masa hukunci? Fir'auna ya ce to sai fa in an kawo wutan da dabino na gani. Aka ɗebo wuta a tire garwashi, aka ɗauko dabino, sai aka ce Annabi Musa to a bashi ya ɗauki guda. Zai ɗauki dabino sai mala'ika Jibril ya kuɓe hannu sai ya ce ɗauki wutan dan a kuɓuta. Sai ya ɗauki wutan da ya sa a bakin sa haka sai ya ƙone mai harshe sai ya zubar da shi. Sai aka ce Fir'auna ka gani? Sai ce a na yadda, na yadda, na yadda, ba matsala. To a nan sai Annabi Musa sai harshen nasa sai zama yana i'iniya saboda wancan matsalar da ta faru. To lokacin da Ubangiji zai aiko shi, kaga nan sai yake cewa wala yan ɗaliqu lisani, harshe na bai furuci, yana guriya guriya. To a nan shi yasa Allah subhanahu wataala sai ce masa ba matsala. Sai Annabi Musa ya addu'a yana cewa rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Me yasa Annabi Musa bai ce yasma'u qawli ba? Dan akwai samma'a taqabbul, akwai sama'an gaira taqabbul. Akwai saurare na gaskiya wanda za a karɓa, akwai amma in an fahimci abu ko ba a karɓa ba wallahi an san kan gaskiya kake. Sai dai a maka wato jayayya dan tsaurin kai, amma an yadda abin da ka faɗi gaskiya ne. To shine Annabi Musa alaihi salam a nan sai ke cewa yafqahu qawli. Muna da fa'idoji da yawa cikin karatun namu kuma ya kamata in baku. Abu na farko, wanda yake da matsalan i'iniya, mun sha ba da wannan, zai karanta wannan aya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ana karanta ta 70 a tofa a ruwan sama ana sha. In Allah ya ba a ayyana kwanaki ba, amma sai Allah ya warware harshen ka wallahi. Wannan kan mun ga haka bila adadin fauqal a mutane da yawa bayan na ba da wannan aya da suka nace suka ce wallahi Allah ya saki harshen su, yanzu ba abin da suke shakku na magana. Wannan an samu haka ƙwarai da gaske. Sai can inda Allah ya ce wa alaqaitu alayka mahabbatan minni. Ita kuma wannan aya kamar wanda yake dan kasuwa yana son jama'a su taru, to zai iya rubuta ta kamar kafa 700. In ka rubuta ta kafa 700 ka wanke, sai ka samo farin biye rana fari. In ka ce farin biye rana duk masu magani sun san shi. In aka ɗebo farin biye rana sai a daka garin, sai ana barbaɗawa cikin rubutun, duk kaɗan yi kaɗan sai ka wanke ka sha har ka kai 700. In Allah ya yarda za ka ga abin mamaki na soyayyen ɗan adam zuwa gare ka ƙwarai da gaske. To waɗannan duk fa'idoji ne da za mu samu, za mu ci kuma gaba da samun fa'idoji cikin kisan Annabi Musa. Domin kun san ai an yi maganar sihiri da yawa a wurin, an yi ɗauki ba daɗi da arango, duk wannan wallahi sirrin Allah ne a ciki. Allah ya ɓoye wannan sirri ne na Ubangiji. To irin waɗannan abubuwan kamar misalin suwa alaƙaitu, kamar yadda malai yake ce mana Allah ya masa rahama, in za ka sha su to ka tabbatar ka nemi tsarin jiki, domin kullu zi ni'matin mahsud. Allah duk ya maka wata ni'ima da falala sai kaga hasada ta yawa kuma, to sai a nemi tsarin Allah subhanahu wataala. An fahimta? To a nan jama'a gashi mun koro kissa kuma ga lokaci yayi, to za mu ja burki a nan. Yanzu za mu tsaya bakin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Za mu kwana a bakin nan. Bi ayatina inna ma'akum mustami'un. Ku tafi da ayoyinmu. To ayoyin nan na Allah da ya ce ku tafi da su, shine muke so mu je wace irin aya ce. In an ce al'aya ana nufin in ka karanta daga wannan ayan zuwa wannan ana ce masa aya. Mu'jiza da duk annabi zai yi sunanta aya. Wa kullu ayin atar rusulul kiramu biha fa inna ma tasalat min nurihi bihim. Kamar laya wannan wanda muke ɗaurawa don neman kariya, to shi ma ana ce da ita al'aya ne. Da ƙira'an warshi sai a ce mata laya, amma asalinta al'aya ana kiranta aya, sai aka dawo ana ce mata laya. An fahimci wannan? Ma'ana shirzi kenan da tsari. To in an ce aya yana ɗaukan abubuwa mabambanta. To yanzu sai Ubangiji ya ce ma Annabi Musa alaihi salam fa zahaba bi ayatina inna ma'akum mustami'un. Ku tafi da ayoyinmu, muna sauraron duk abin da zai faru. To fa tabbas abin da fa ya faru ya faru, kuma an ga abubuwa na al'ajabi. Shi Annabi Musa idan muka ɗauko kisa ta kaf annabawan gaba ɗaya, babu wanda za ka ga kisan an fara cikin gwagwarmaya an ƙare cikin gwagwarmaya kamar Annabi Musa. Gaskiya da wuyan gaske. Duk da akwai su Annabi Ibrahim alaihi salam, akwai su annabi ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda shi kan shi gaba yake da kowa. Yadda jarrabawa annabi tafi yawa, haka kuma ɗaukakan sayalunka na kowa.
Sun ce dama bi qadaril kaddi ne to uda ma ta rumu. Eh, bi qadaril kaddi to uda ma ta rumu, bi qadaril kaddi tuktasabul ma'ali. Ware ba zai yiwu kawai ka ce za ka samu ɗaukaka a kwance ba, wallahi ba a taɓa yin hakan, ba zai yiwu ba. In kana son ka ɗaukaka to sai ka sha wuya. Yanzu misali, akwai mu da yawa muna ganin kamar abubuwan da wasa ne, babu wasa ciki. Ka ɗauki Dangote, ka ɗauki BUA, ka ɗauki Mangal, billahi azimi in baka yi sa'a ba ko malami kike sun fika roƙon Allah. Da gaske ba suke waɗannan mutanen da ka ji. Wallahi na ji wanda ya san sirrinsu da kansa yake gaya mu, ya ce wallahi tallahi ba su baccin dare, ba su baccin dare. Akwai wani mutum nan garin Gusau, ɗan kasuwa ne kuma ɗan siyasa kuma ɗan kwangila babba ne, duk nan an san shi gaba ɗaya. Wata rana su Malam Abdullahi suna mitin da shi, mitin ne na siyasa, sai aka ga yana gyangyaɗi haka. Ibrahim Ruwan Ɗora, ana mitin sai aka ga yana gyangyaɗi haka. Aka taron kai ko dai a baka dama ka je ka kwanta. Ya ce ni yanzu ai ba lokacin bacci ba ne. To a nan ne da magana ta magana yake ga musu, ya ce na rantse da Allah na fi shekara 40 yadda na ga rana haka nake ganin dare, sama da shekara 40. Ya ce wallahi bai bacci. Ya ce dalilin ban samun bacci shi yasa duk wani program da ake da safe, ya ce ba ku gani na wurin. Ya ce dan ɗan lokacin nake samu in ɗan kwanta. Allah ya sa mun fahimci wannan. To a nan na ɗauko wannan kisan don mu gane cewa abinda mu muke tsammani ba faka abin yake ba. Tamannaita ne an tumsi faqihan munazira bi ghairi ana'in wal jununu fununu, fa kayfa iktisabul mali duna mushaqqatin tahammalaha fal ilmu kayfa yakun. Wallahi jama'a dole sai mun tashi tsaye. Ga su alƙali nan, Allah ya ƙara musu lafiya da tsauri. Yanzu ku gidi ba ku ga irin gwagwarmayan da suka yi a rayuwarsu. Kana ga da kwance suke da yanzu ba sai dai kashin su yayi fari ba. Wallahi da tuni an share su babu labarin su. Amma dole dole haka aka tashi tsaye, a rubuta, a sha, a karanta, a nemi taimakon addu'a. To yanzu waɗannan malaman da muka, waɗannan manyan masu kuɗin da muka faɗa yanzu, irin su Mangal, irin su wannan Bowa, irin su Dangote, ka diba fa ga duk yawan malaman da suke da shi a duniya gaba ɗaya, amma ba su gamsu ba, su ma sai sun miƙe suna yin addu'a. Akwai wani makusancin Yarima yake ce mun wallahi ya ga wannan da idon sai, ya ce wallahi Yarima in yayi haka yana addu'a, ya ce wallahi yakan yi awa 3 kaga hawaye malam yana ta zuba, ya jika rigansa, yana kuka, yana gaya ma Allah. Da yawa mutane suna ɗaukan wai abubuwa a banza ake samun su ko da cika baki ko da salo. Wallahi ba abin da yake samuwa da wannan. Wallahi duk abin da kaga ya tabbata to wallahi gaskata kai wajen biɗansa, gaskata kai. Shata yana faɗin wata magana cewa ba a wani bakin banza, idan ba a sha dare ba an sha rana. Wannan magana gaskiya ne, ba ƙarya ba ne. To amma mu a yau sai dai cika baki, sai hayaniya, sai ƙarya, sai yaudara. To da haka za ka kai labari? Ba za ka kai labari. Ka zama ɗan damfara kuma ka ce kana son ka kai labari, a ƙarya kake. In dai da gaske kake yi, to ka bi hanyar da za ta ɓulle. Duniya kake so, lahira kake so, manzo Allah ya ce ku tambayi malamai. Wa hal fa'altumul ulama'a fi dinikum wa dunyakum? Ko kun tambayi malamai cikin duniyanku da lahiranku? Duk abin da kake so tambaye su, wallahi za su ɗora ka kan hanyar da in ka riƙe to za ka sha mamaki. A nan jama'a tare da ku mun sha ba da kisan Bawa Jangwarzo. Bawa Jangwarzo jama'a namijin duniya ne fa, wallahi namijin duniya ne. Kaga shine wanda ya ɗaukaka daular Gobir, ba shine mu'assasinta ba, ba shine mu'assasin daular Gobir ba. A'a, akwai Malam Muhammadu Ciroma rahimahullah, shine wanda ya fara riƙe daular Gobir, bai daɗe ba ya rasu. Bawa Jangwarzo huwa alladhi shaharaha, shine ya ɗaukaka daular, ba shine mu'assisuha ba, a shine mushahara, shi ya shahara daular gaba ɗaya duniya ta santa. Daular Gobir malam ta yi cara, sai da caranta bai daɗe ba, shekara 53 kawai ta yi shikenan kuma ta kari. Amma a yan wannan shekarun to tambayi abin da yi, za ka sha mamaki. Wallahi malamai suka ce agalamin da Bawa Jangwarzo ya kashe saboda sujjada, agalamin Yahudi, billahi azumi komi ƙarfin kato bai ya ɗaukan su, bai ya ɗauka. Ba da wasa suka nemi duniyan ba. Kun ji labarin lokacin da ya tafi Zaria wajen wani malami. Malamin in ya fito gida daga shekara sai shekara yake fitowa.
Yana can ana halwa. Bawa Jangwarzo zai tafi gidansa, ga malam ya fito zai tafi sallan idi. Ya kalli Bawa Jangwarzo ce, yaro, me ka zo yi? Ta alaga ta malam, na zo ne wajen ka, duniya nake so. Yace duniya? Yace baka iya biɗa duniya. Yace wallahi ina iya. Sai ta jira ni in dawo. Ko da malamin ne ya dawo idi, hankalin Bawa Jangwarzo ya ɗauko wani wuri har malam ya shiga gida. Ko da ya hamo sai hango kira rigansa kawai ya ɓace. Bawa Jangwarzo zai ce ba matsala, sai ya zauna a wajen sai da shekara ta zagayo bai ɗaga ba, da kashi da fitsari da komi na yake yansa. Malamin da ya fito sai ya ga Bawa Jangwarzo ya mutu, ya fahimci wannan fannin yi shekara. Ya ce to lallai na fahimci kana iya biɗa duniya, amma jira ni in dawo idi. Da ya dawo idi ya same shi, yake ce da shi, me kake so ne? Ya ce duniya. Duniya kake so? Ya ce ya ce to ka samu buhun gero guda huɗu, ɗaki yana da kusurwa huɗu, ka ajiye kowane buhun gero a kusurwansa, ka zinki ɗaukan ƙwayan geron haka kana Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan, sai ka tofa sai ka wurga. Haka zaka ke sai ka ƙare wannan buhu. Ka dawo nan na gabas ka yi, in ka yi na gabas ka koma na yamma, ka koma na kudu, ka koma na arewa. Sai ta algawa ta malam, babu na sama da ƙasa. Ya ce a wannan na Allah ne. Kwarai da gaske. Waya suguru fi aini saghiru sigaruha waya azu fi ainil azimul azaimu. Masu babban himma duk adadin da aka fita su ce iyakansa kenan malam, iyakan shi kenan. Kwarai da gaske. To irin wannan jama'a shine abin da ya kamata mu ma mu gane. Na gaya muku wannan dan in haskaka muku, ku tashi tsaye, ku tashi tsaye. Ba abin da ake samu a kwance. Nan cikin ku akwai 'yan siyasa, akwai ma'aikatan gwamnati, akwai duk kalolin mutane, akwai 'yan kasuwa, akwai kowa. To kana nufin haka kawai za ka samu abin? A'a. Lokacin da kake neman abu, kar ka yadda abin ka ya zama naka, kar ka yadda da wannan, wallahi kar ka yadda. Muna da kisan malam ɗan Sakanau a Zaria, Allah ya ƙara masa lafiya. Malam ɗan Sakanau bai rasu ba, yana raye. Sakanau ƙauyen Sokoto ne, wani ƙauye ne a Sokoto. Akar makalla ko? Yau hanyar Shagari, yawwa. To malam ɗan Sakanau neman aure aka ce ya je yi Zaria, yana karatu can, ɗalibi ne. Yarinyar ta zo har cikin mutane inda yake zama, ta ci mutuncinsa, ta ce almajiri ƙazami matsiyaci, mai na sama ya ci balle ba na ƙasa. Abin ya taɓa shi sosai. Ya ce in dai ko Allah ke bada arziki, insha Allah sai na yi arziki. Kama addu'a, kama addu'a. Lokacin tarayyar Najeriya tana Lagos. Sai ga wasu mutane sun zo Zaria suna neman malami ya musu addu'a, sun yi wata kwangila an riƙe musu kuɗi. Sai suka ga malam ɗan Sakano, sai suka sashi aiki. Ana yi ko sai aka dace. Tun a lokacin jama'a kuɗi na kuɗi suka ɗauko naira 15,000 suka bashi. Malam ɗan Sakano bai ci ko kwandala ba cikin wallahi. Ya ɗauki kuɗin nan 15,000 ya kai wa malamin, sai ta alaga wata malam ga wannan. Sai ce ina ka same su? Ya gaggaya masa kaji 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 kaji. Sai ta a to kai ma ka ɗauki na bai ce wallahi malam ko kwandala ba zan ɗauka. To me kake so? Ya ce malam addu'a dai nake so kai mun, Allah ya ban duniyan ni. Wanda in fa ya tsiya da wannan kuɗin sun ishe shi duk abin da ya kaso. In jari ne, in menene, duk duniya inda ya kaso tafiya 15,000 a lokacin suna isan shi. Amma ce malamin ko kwandala ba zai ta ba. A ƙara daɗewa ba sai ga mutanen nan sun sake dawowa suna neman wata buƙata ga malam ɗan Sakano, bukatan kuma ta biya. Wallahi suka ɗauko mota sabuwa dal da buɗin motar su aka sa naira 15,000. Haka bai taɓa komi ba, ya ɗau motan da makullin motan ya ce malamin sa akram kallawa gashi. Ya ce wa me kake so ne? Ya ce malam buɗi nake so, Allah ya ban duniyan ni ma. Ya ce na rantse da Allah ka samu duniya an gama. Annan fa malamin ne ya ci gaba da mai addu'a. Ma shi ma malam ɗan Sakano yana addu'a da Ubangiji ya buɗa masa sai da ya zamo duk ba sai na ba da tarihi ba. A yanzu haka gidan malam ɗan Sakano na Kaduna ya fi na sarkin Zazzau wallahi. Malam ɗan Sakano yana da gida a Makka da Madina da Ingila da China da Rasha da duk ƙasashen duniya gaba. Abuja inda ake cewa Asoko, Malam Bashiru ina ne? Asoko. To wannan wurin a ɓangare guda sai da aka ƙirga gidan malam ɗan Sakano guda 36. Lokacin ai in ba kuma ce ba Nuhu Ribadu ya tashi cewa ya kamata fa a bincike shi. Ya kira Nuhu Ribadu ya ce masa zauna nan, ya ce na rantse da Allah in ka taba ni ka tashi aiki, kuma duk abin da za ka kiyaye malamai. Ya ce malam na gode. Ya na ya kara gaba ya ce wallahi ba kai ba ko shugaban kasa in ya taba ni wallahi ya tashi aiki. Kuma gaskiya ne, gaskiya ne. To iri irin waɗannan abubuwa jama'a, dole in kuna neman duniya ku bar rowa, ku bar rowa.
Ka samu abu ka ce bari in ji in ɓoye, ka ɓoye ne kai da kake neman Allah ya kawo. In ka ɓoye kullum sai a yi ta ɓoye maka kai ma. Amma ran da ka mai da kanka wawa, wallahi nan take sai kaga Allah ya maka komi abin da kake buƙata. Wannan shawarar da kuka ji ina bayarwa, tsakani da Allah nake faɗinta daga baka har zuci. Babu wani abu da zan faɗa a nan ko kulle ɗaki muka yi da kai, iyaka abin da zan gaya maka kenan. Muna roƙo Allah ya ba mu sa'a, Allah ka yaye mana damuwa. Ana ya kamata mu dakatawa. Aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim.
Samu zuwa malam albarka.
Amin.
Abinda muka saurara daga bakin malam, Allah ba mu ikon amfani da shi. Akwai tambayoyi kamar da aka saba a kowane mako. Wannan bawan Allah ya ce, "Assalamu alaikum malam, barka da juma'a. Tambaya ita ce, idan miji ya ce ma matar shi babu ni babu ke, ya matsayin auren su?"
Na'am. A kalman "babu ni babu ke", wato wata tambaya ce, ina ga wanda abin ya faru kai ne ya same ni wancan sati 2 da suka wuce can makaranta, muna filin ne wajen tafsiri, ya gaya mun ga abin da ya faru tsakanin shi. Me matsalan wannan? Na ce masa to, abin da yake faruwa, idan mutum ya faɗi irin wannan kalma ba za a danganta shi ga saki ba, amma kuma kuskure kai, ka nemi gafaran Allah. Abin da na gaya masa kenan. An fahimta? To kaga irin waɗannan fatawoyi ba a yin su cikin mutane. Dalili, akwai saddun lizzari a mazhaban Malikiya. Abin da zai iya bayuwa zuwa ga wata barna, to ba a yi. Idan mutum ya kama bakinsa sai ya zauna lafiya. An fahimci wannan? Kamar in kana son fatawan da aka baka daga kai sai wanda ya baka fatawa, ka fito da ita cikin mutane, to kamar kana son ka buɗe ƙofar fa barnan ne. Kaga ya kamata sai ka batta a can daga kai sai kanka. Wannan shine. Dan haka sai mu kiyaye, ba kowace fatawa ake yin ta cikin taro ba. Shi wanda abin ya faru a kai ne, baka da baka muka yi magana da shi, mun tashi karatu yake ce mu kaji kaji ga abin da faru. Ce masa to kar ka sake hakan. Ya ce mun to ya gode. Na ce kuma ka je ka nemi gafaran Allah kan wannan lafazi da kai. Akwai abin da za a cewa yana kusa da saki, akwai kuma abin da kaulan wahidan za a ɗauke shi saki ne gaba ɗaya. To shi kullum shari'a ita ba so take ta buɗe wannan ƙofar na matsala ba, so take ta kawo ƙofar gyara. Gyaran ake so ba matsalan ba. An gane karatun? Wani mutum ya yi zina, ya zo ya gaya manzon Allah, ya ce, "Ya Rasulullahi, inni zanaitu faɓahirni. Annabi, na yi zina, da Allah a saukar mun da hukuncin Allah." Sai annabi ta Allah Allah kalamasta, ya ce watakila da dan taba jikinta kai. Ya ce, "Wallahi ya Rasulullahi, zina ne." Ya ce, "A'a, la'allaka qabbalta, ko dai sumbuntan ta kai." Ce, "Wallahi ya Rasulullahi, wallahi zina ne." Annabi ya faɗi ya faɗi, sai annabi ya ce, "Alakal junun, ko ka taɓa yin hauka?"
Gaskiya.
Sai ce, "Rasulullahi, ban taɓa yin hauka ba." "Kana shaye shaye?" Ce bai shaye shaye. Kaga a nan annabi yana ta nuna masa mafita, mafita, mafita. An gane karatu? Shi kuma sai ya ki ɗaukan hannu, ya ce, "Rasulullahi, ni dai a saukar mun da haddin Allah." Sai aka saukar mai da haddin Allah. An fahimci karatun ko? To irin waɗannan abubuwa yanzu a kotu akwai camba. Me manufan camba? Akwai abubuwan da in fa za a karanta su akan dandamalin shari'a, to ba maganar ragowa ko gyara ko kallon wani ne. Amma a can ba ana yin sulhu, ana iya jan kunnen kowannen ku kuma kar a sake hakan. Kaga wannan in ma barna ce, kaga yanzu ba a buɗe ƙofa ba. Amma da ta hau kan wannan aka yadda aka yi sassauci, to an buɗe kofan wannan barna a gari kenan. Wasu sun ga ga yadda aka yi ma wani, mu ma bari mu je mu yi. Wannan shine hikiman da a cikin haka. Allah ka sa mu dace. Na'am malam. Amin ya Allah.
Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, barka da juma'a. Don Allah malam, menene matsayin aikin hajji yaro ko yarinya da ba su balaga ba? Ya matsayin hajjin su?"
Na'am. Aikin hajji ga yaro ko yarinya babu laifi, ya inganta, ya tabbata. Shi aikin hajji, ƙaramin yaro ko karamar yarinya in sun yi sun sauke farali. Ko da a ce ba su balaga ba, ko da suna ƙananan yara, su tafi wajen aikin hajji, ko da ɗaukan su ake haka, a yi aikin hajji da su, jaza, ya halatta. Hakanan kuma mutumin da bai da lafiya ko bai da ikon tafiya, sai ya ɗauki hayan wani mutum ya ce, "Da Allah ina son ka je ka yi mu aikin hajji wannan shekara." To ya halatta ka je ka yi mai aikin hajji, kuma daga nan ya sauke faralinsa har a wurin Allah. Kwarai da gaske, ita hajji tana da wannan sassaucin, an samu wannan aikin hajji. Kuma ko yanzu in ka kalla, tunda kai kana zuwa kuma ka sani, mutane da yawa ai ba su iya yin aikin hajji, in sun je sai dai a yi musu. Wani ma yana can kwance a hotel ɗin ya dai tafi, daga nan an san ya tafi, amma ka gama aikin hajji baka ganin sa a cikin wannan taron. To zai samu wani cikin takari sai a yi jinga da shi, nawa za ka yi mu? Hatta da dawafi yanzu ai ka gani, ƙwarai da gaske. Dawafi kana iya ba da kuɗi a je a yi maka dawafi, a yi maka sa'ayi, nan take ka yi umranka.
Kuma babu komi, zaka biya mutum kuɗinsa, shikenan ya tafiya ta kai maka tafiyarka. Wannan jaza, ya halatta. Na'am, shikenan ko?
Wannan ce, assalamu alaikum malam, barka da juma'a. Don Allah malam, ta yaya uwaye za su yi ma 'ya'yansu tarbiyya wadda ta dace?
Na'am, to yanzu lokacin ya ƙurace, kuma tambayar tana buƙatan ɗan lokaci mai tsawo. Za mu yi haƙuri da ita, in Allah ya kai mu ranar Lahadi, in muka samu fursa za a yi ƙoƙari a tattauna wannan. Akwai wanda yo boys da garin Sokoto, wanda na manta tambayan da ya yi, amma dai Allah da in na koma cikin watsari na zan yi ƙoƙari in sake bayarwa, sai a saurari wannan voice ɗin nasa, mu ji fatawan tasa da yayi, da kuma yadda shine wanda ya tambaya ma alƙali, in ba ku mance ba, abu game da hukuncin ilimin ramli da hisabi da aufako da falaki da takasir da duk waɗannan ma'aluma. Kuma alƙali Allah ya taimaka aka samu lokaci gamsashe, aka yi bayani ƙwarai, wanda a ranar ne alƙali ya share ma wasu hawayensu gaba ɗaya. Wasu da suka fita suka ce mana, to muka sai muka ga alƙalin ya zama alƙali. Mu kullum in an bashi lasiƙa sai mu ji ya takaita maganganu. Na ce musu a'a, lokacin ne bai isa. Yau da aka samu isasshen lokaci suka ce kai, yau kan fa, yau fa an tsokano alƙali. To ai to Allah Ubangiji ka ƙara ma alƙali lafiya da sauran dukkan malamanmu, su Alhaji Bello, su Sarkin Aski, su Malam Zakiru. Muna roƙo Allah gaba ɗaya Allah ya ƙara lafiya, kuma Allah ya sa tafiyan mu da ku ta ɗore mana har cikin aljanna. Allah ka yaye mana damuwa, Allah ka rufa mana asiri duniya da kiyama. Wallahi kullum waɗannan suna ƙara ƙarfafa niyyar mu da azaman mu a cikin al'amura. Muna kuma musu addu'a Allah ya ƙara albarka na rayuwa da mu da su gaba ɗaya. Allah ya sa mu gama da wannan duniya lafiya. Allah ka dube mu dube rahama. Yau ga har ƙarfe 6 ta yi, za mu yi haƙuri sai mu yi abin ga addu'a dan a samu abin ga. Allah ya sa mu dace. Amin, amin. Allah ya taimaka mana. Amin ya rabbal alamin.